Sunana Zainab Nasir Ahmad, ni 'yar gwagwarmaya ce mai fafutukar kare haƙƙin mata a nan jihar Kano, arewacin Najeriya. Abubuwan da ya sa nake yin gwagwarmayar ƙwato haƙƙin mata shine, na ɗaya, ina son in ga cewa mata sun samu ilimi, saboda sai da ilimi ne mace za ta kai duka matakin da ya kamata ta kai a rayuwa. Na biyu, ina son in ga mata suna taka rawa a abubuwan da ya shafi harkokin siyasa, saboda ya zama ana zama a teburi ɗaya da su domin making decisions akan abubuwan da suka shafi rayuwarsu. Na uku, ina son in ga mata suna taka rawa abubuwan da ya shafi bunƙasa tattalin arziki, saboda mun san cewa mata suna da jajircewa akan abubuwan da ya shafi kasuwanci. To duka wannan ina son mata ya zama suna yi. Na huɗu, ina son in ga cewa na yi yaƙi da cin zarafin mata da ƙananan yara da ake ta da yawaita yi musu fyaɗe saboda ana ganin su masu rauni ne. Sannan kuma na biyar, ina son in ga cewa a zamantakewar yau da kullum mata suna da damammaki kuma suna da murya kuma suna da faɗa a ji, saboda suna da gudunmawar da za su bayar a cikin al'umma wanda za su kawo al'umma ci gaba.